Ba amma kake zaton abun na ciki.
Dakata, na ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dakata ka ji. A rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ka san yayi kuma yayi kuma an yi abubuwa a gabansa.
Kakka bani wannan labarin, in labari ne ina da shi yahi dubu. Yanzu ba ni wannan umarnin kawai, kana da umarni ko baka da shi?
Gaskiya ne.
Kana da wannan umarnin?
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kana da wannan umarnin ko baka da shi?
Akwai ta, an gaya ma ta.
Yau wato jawo hadisin kawai, jawo hadisin.
Hadisin manzo Allah sallallahu yawa, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli.
Eh, ai ka ji sunan huɗu ciki cewa haka wannan hadisi ba shine kwara ɗaya, wai sallu kamar ra'aytu muni salli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah, ba shine ka jawo yanzu ba.
Manzo Allah yayi sallah kuma ya ce
Fassaran hadisin dan kan wanda bai san fassara ba ya ce ga nan ya kawo hujja.
na ji sunan huɗu.
Tsaya ka ji shi wannan hadisin, fassara mana shi.
To har ka ji.
Tsaya ka ji cewa ya sallu, bari mana shi hadisin nan cewa ya sallu.
Manzo Allah ya ce kama ra'aytumuni usalli.
Saboda haka yanzu ƙarfe 10 ta yi, mun ma fasa tashi, dan haka abu ya zama muƙabala. Tashi na ƙarfe 10, jama'a ku yi haƙuri, za mu tsaya mu ci gaba da wannan muƙabala mu kai ƙarshen ta.
Gaskiya ne.
An fasa tashi ƙarfe 10, 10 ta cika. Dan uwana.
Eh, ina ji ka.
A'a, bai gudu bai na nan. Tambayar da na yi maka shine wannan hadisin da ka ja yanzu cewa ya sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah.
Eh,
Mu ma dama Qur'ani ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ku koyi da annabi, duk wannan muna da shi a Qur'ani.
haka.
Yanzu abin da nake nema da kai, mu ji sunan isha'i, mu ji sunan raka'a huɗu, mu ji umarni cewa annabi ya ce ku yi sallar isha'i raka'a huɗu.
Gaskiya ne.
Sannan kaga daga nan sai mi, sai asuba, ita ma ku yi ta raka'a huɗu. Yanzu tunda da isha'i kai yanzu nan yanzu kai ta, kaga baka ce mai heda kadiba littafi kai isha'in nan. Ita sallah kullun sai kayi. Yanzu sallar nan haka nan kake yin isha'i kullun, baka da hadisin da ya baka umarnin raka'a hudun nan?
A'a, to hadisi manzo Allah ba an ga yayi kuma sai an samu wani umarni. Menene hadisi dama?
Oh, a'a, kai ka taba ganin annabi?
Me hadisi a san?
Kai ka taba ganin shi? A ka gan shi sadda yayi?
Ni ban gan shi ba, amma kuma an ga
Yawwa, to yanzu ai ana neman hadisi ne da ya ba da wannan umarni, ya ce ku yi sallar isha'i raka'a huɗu. Yanzu shine zaka jawo mani manzon Allah ya ce ku yi sallar isha'i raka'a huɗu.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan kadai zaka jawo man sai mu ci gaba.
kuma ka da iyali ko ba da iyali, yana da sahabbai ko ba da sahabbai?
Tsakaninka ga Allah kana da shi ko baka da shi?
A'a, ya dakata ka ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya faɗa Qur'ani wa iz gadawta min ahlika
Nan fa labarin yaƙi ne dan uwa.
mu'minina.
Yaƙi ne wannan, labarin yaƙi ne.
Wannan
Wa izi ga dauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Ba labarin sallah ba ce akai kai lokacin da manzon Allah ya sabko ya je ya tsaye da sahabban shi wurin yaƙi.
me ahlika? A'a, dakata,
Ban ma ji sunan sallah ba kwata kwata, alama sallah ma babu ita wurin. Yanzu an hwasa maganar sallah an koma
Ko sauran.
dakata mana.
kan maganar yaƙi.
Okay, a'a, ba haka ba ne.
Dama
Manzo Allah na da iyali. A'a, ka tsaya ka ji. Manzo Allah na da iyali, yana da sahabbai, yana da mata. Don haka matansa ta rawaita hadisi cewa manzo Allah ga yadda sallah yake.
yanzu saurara ka ji, yanzu zancen matan annabi, tsaya ka ji, zancen matan annabi da iyalan annabi da naka iyalin da matanka ban tambaye ka su ba.
Don haka
Yanzu labarin da nake ma, sallar isha'i umarnin ta raka'a huɗu kawai, ita zaka ce mani ga inda hadisi ya ce ku yi sallar raka'a huɗu, shi kadai nake nema wurinka.
baka tambaye mu da muke aiki da hadisi, mu da muke aiki da hadisi, ai mun yi aiki da abubuwan da matan manzo Allah suka tabbatar mana aka rawaito da gare su. Don haka kuma iyayenmu ne.
Yawa, to shi nake nema yanzu, abinda aka rawaito ne shi zaka karanta man yanzu inji.
Qur'ani kuma ya zo.
Na yadda jaman inda aka rawaito din, ai yanzu shi nake nema wurinka.
Don haka
Ka ce an ce manzo Allah ya ce ku yi sallar isha'i raka'a huɗu, ba abinda aka rawaito kai da shi ba, jaman shi. Jashi.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da sahabbansa.
Jashi malam man, abinda aka rawaito ka jawo man shi.
Ya yi sallah da sahabbansa kuma matansa ta rawaito mana cewa awwal farkon abin da aka
Wai baka san sunan huɗu da larabci ba? Sunan huɗu da larabci arba'a. Tsaya ka ji kai, sunan huɗu da larabci arba'a, ka sani ko baka sani ba?
dakata ka ji, dakata ka ji.
Ka san sunan huɗu da larabci ko baka sani ba?
Da Allah, dakata, shiru, dakata mana.
Arba'a sunan shi. To ja hadisin kawai mu ji ya ce ku yi sallah, kamar ka ce sallu salatal isha raka, wato arba'a raka'at, shine kawai zaka jawo mani.
Eh, kai abin da baka gane ba, abin da baka gane ba.
Ƙwarai ko.
Okay, wato addinin musulunci sai an samu wannan umarnin tukunne zai zama shine addini.
Ai hadisi ya tabbata shi Allah ma abin da ya gaya mana, alalahul khalqu wal amru, halitta ta Allah ce kuma shi yake ba halitta shi umarni.
Dama dole sai an samu wannan umarnin. Ba haka ba ne wallahi. Eh,
Kuma a hadisin kuma na Muslim ya ce an ce annabi ya ce in na umarce ku da abu to ku yi shi.
eh,
To yanzu wannan umarnin shi muke nema a hadisi, mu aje Qur'ani yau gehe guda.
Ƙwarai ko.
Ka kawo mana kawai wannan umarnin hadisi. Dan uwa, tsakaninka da Allah, kana da wannan umarnin ko baka da shi?
Ai hadisin manzo Allah ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yi. To sahabbai sun rawaito gashi yanda yake, ko annabin bai da sahabbai ne?
A'a, wani yawa, to sahabin da ya ruwaito yanzu shi zaka gaya mani mana, ka ce sahabi wane gaya ya ce annabi ya ce ku yi sallah raka'a kaza. Ai yanzu ka yadda sahabi ya ruwaito ko?
Ba ya ce ba, ai annabi, ai wannan hadisin sallah a game da rako'i ba sai ma annabi ya ce ba, sabila da kullun yana yi ana Sai ya faɗa ba, ana gani.
Oh, bai faɗi. Eh, yanzu kai Yawa, zan tambaye ka, kai yanzu ka ga annabi?
ana gani a aikace. Ni ban gan shi ba, kai ka gan shi ne?
Yawa, amma kai ka yarda da hadisin da aka ruwaito ya ce ku yi sallar isha'i raka'a huɗu? Ai ka yarda da wannan hadisin ko?
A'a.
A'a.
Aka rawaito,
Eh, ka yarda da shi ko?
Na yarda.
To jawo shi, jawo shi, jawo shi.
Yanzu haka baran abinda nake ciki ba, baran iya ka maka hadisin ba, amma hadisin
أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين.